Motan da aka siya miliyan 5 da wani abu, aka yi gyara miliyan 2 da wani abu, ya tashi miliyan 8 da wani abu. Sannan bayan wata 2 aka saida shi miliyan 3,500,000. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Salamu alaikum. To, mu dai abin da muka sani tsakanin
A'a, abin da kika sani ke.
To.
Ko kin zo ki wakilci mamanku ne?
Yawwa.
To, sai ki ce abin da mamanku ta sani.
Abin da mamanmu ta sani.
Yawwa haka, yawwa.
Amanar Abba Lawan da ɗanta Abubakar. To, a lokacin da ya kira shi.
Ke cewa sunanki?
Sunana Fatima.
Fatima wa?
Fatima Jidda.
Kin ce mamanku ɗaya?
Eh, ina musu ƙara.
Eh?
Ina sa haka, ina musu ƙara, ina can.
A kin magana mana.
Ina sawa haka, ina sa kuma Fatima Muhammad.
Eh, amma ke da Abubakar mamanku ɗaya.
Mamar mu ɗaya da ita.
Baba kowa da nashi.
Haka.
Ci gaba da labari.
To, da ya zo ya gaya mata cewa Abba Lawan ya kira shi, ba ita ne ya gaya ba a binne mahaifinsu. Abba Lawan ya kira ni ga yanda muka yi da shi. To, bayan wannan lokaci da suka yi wannan tsakanin shi da Abba Lawan, ya ba shi amanar yaransa.
Duka ya yi waɗannan bayanan.
Yawa.
Akwai wani
To, ita abin da mamanmu ta turo ne, tana kira ga al'umma su yi duba da adalci wa kansu, cewa ita uwa ce kamar yadda suka sani. Khadija ta sani su ta riƙe su kamar 'ya'ya, amma ita daidai da rana ɗaya bata taɓa cin dukiyar su Khadija ba.
To, ɗan tafa da yi.
Tom, a ɗanta abin da ta sani ya riƙe haƙƙin su Khadija, idan sun buƙaci abu yana cire kuɗi ya basu. Wannan mahaifinsa ne ikira shi, Abba, duk sanda yaran nan suka nemi abu ya kamata kana rubutawa domin watan wata rana. Abin da ya kawo rigimar Abba da Khadija saboda ta cinye nata kuɗin. Afta bayan Khadija ta cinye kuɗinta, sai take ta harin Abba ya ɗauki dukiyar wa'annan sauran ƙananan yara ya bata. Shi kuma Abubakar ya ce shi ba zai iya bata wannan dukiya ba domin tata ma bata tattala ta ba, idan ya bata kuɗin yara suka lalace, ranar da yara suka girma suka tashi babu wanda za su kalla, shi za a ce kuɗinsa yana hannunsu.
In ji mamanku.
Eh, In ji mamanmu.
In ji mamanku.
Ta ce shi za a kalla a ce mishi ina dukiyar wa'annan yara.
To, yanzu bari in ki tambaya.
To.
Dukiyar da yake tattala musu bai ba a sana'a fari ba a na baki da ishi. A kullum ana cire 10,000, ana cire 10,000, shekaru nawa za su yi kuɗin su lalace? Haka ake riƙe dukiyar marayu? Malama, in kin je ki koma ki gaya wa mamanki, ki ce ba haka ake riƙe dukiyar marayu ba, ba a sai shanu ba, ba a sai gona ba, ba a sai komai da zai rinka kawo kwabo sisi ba. Tifa mota babba ma da aka siya miliyan 7, an ce bayan wata ɗaya an sai da motar miliyan 3,500,000. Gawan nawa ba shi ina zuwa. Nawa aka sayi mota? Rike, riƙe, riƙe, muna ɓata lokaci.
An siya mota 5,500,000.
5,500,000.
Haka ne.
Sai aka sayar da moto
An yi, mun yi expenses na Gyara mota.
Na gyara mota. Ya kama nawa?
Shine gaba ɗaya mota ya kama da kuɗin sayewa, shine ya kama 8 million 317 600 gaba ɗaya.
Aka saya moto. 8 million.
8,317,600.
Aka saya mota. Kan moto kawai.
Kan mota kaɗai mun saye shi 5.5 million.
Kun saya body?
Ban da body.
Bayan kun sayi moto 5.5 million, miliyan 5,500,000.
Yes.
Sannan kuka kashe kuɗi miliyan wajen 2 da wani abu kuka gyara moto.
Yes.
Sannan bayan wata nawa kuka sayar da moto?
Motan first trip ya ji hanya, direban ya kawo issue.
Bayan wata nawa kuka sayar da mota?
Bai wuce wata 2.
Kuka sayar da mota nawa?
3.5.
Motan da aka siya miliyan 5 da wani abu, aka yi gyara miliyan 2 da wani abu, ya tashi miliyan 8 da wani abu. Sannan bayan wata 2 aka saida shi 3,500,000. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Waye ya kawo direban motan? Su suka kawo direban motan?
Ni ne na Ni ne na kawo direban.
Sun san direban ne?
Eh. A lokacin direban ya knock na injin, ni ne na gyara motar.
Kai mai gida, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Ka bi a hankali. In da kana musu barazana, kana ganin ba su da kowa, wallahi wallahi yaran nan sun fi ka gata, sun fi ku gata ga baki ɗaya danginku. In kana ganin ba su da gata, wallahi wallahi yanzu gatan da suke da shi, bursuna ko sai an wanda aka zaɓa za ka je in gaya maka in kai wasa. Zalunci a fili, kuɗin magada an maka a hannu, ba ka juya su, ba ko kwabo da ke fitowa, sai dai ka dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza. Ba mu tsaya ma mun bi diddigin abubuwan ba, na ƙyale di a wuce. Sannan ka zo ka saya kan mota Mark 5,500,000, a zo a kashe miliyan 2 da wani abu a kan motar, kan mota ba bodi. Wani tsinanne ne zai saya haka? Saboda ka ga marayu ne, za ka mutu, ni ma zan mutu. Haba! Wallahi ko ba ɗan mataki ba, wallahi za ka lalace. Na rantse da Allah, ba abin da za ka taɓa da zai yi albarka. Kuma ciwo yau, ciwo gobe, za ka rinka ganin bala'i a rayuwanka. Da kuma duk wanda ya goyi bayanka, da kanwan naka, da duk wanda ya goyi bayanka bai gaya maka gaskiya akan abin da kai kuskure ba ne, wallahi sai ya lalace. Na rantse da Allah, ba zai ga rahama Ubangiji ba tun a nan duniya. Kai da ka rako shi tsakanin da Allah, yanzu abin da ya yi ya yi daidai tsakaninka da Allah?
Wallahi magida, ni ba zan maka iya ba. Wallahi wannan mutane na ɗauke shi ne. Drop na ɗauke shi, amma yanda ya min magana na ce zan biya in san gaskiya.
To yanzu
Wallahi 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 ban ji daɗi ba.
Ka ji yanzu?
Wallahi ban ji daɗi ba.
Amma da ya yi maka bayani, ka ɗauka mun cuce shi ne.
Wallahi bai kyauta ba. Wallahi har ma yanzu na fita ma gaba ɗaya mutane ba su shiga ba. Wallahi ba su shiga mota na.
Ba za su shiga motanka ba. To ka fa ayo da gani. Wannan mutumin da ya rako shi.
Allahu Akbar.
Ina zuwa, ina zuwa.
Excuse me.
Ba wani har mutane.
Ka dai ji babansu ya mutu, mamansu ta
Wallahi wallahi ban ji daɗi ba. Wallahi ban ji daɗi wannan maganan ba. Ya zai zama haka? Ha ba mutum ya mutu a duniya fa.
Kuma mamansu ta mutu.
Sabar Allah.
Ba su da kowa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku yi haƙuri, raina ya ɗan ɓaci a matsayina na ɗan adam. Ba akar makalla. Kuɗin marayu ba a juya su, sai dai kullum a tsakura a basu. Baka ce wannan da ke tare da kai ba ya nemi sana'a ka ba shi.
Na tambi
Ina zuwa da Allah. Sai da kuɗi suka ƙare. ATM in ana call abin nan, sai ka ce ya kawo maka ATM. ATM ganga ne ko guga ne?
Wanda ba zai rike.
In ba zan sashi a cikin gajeren wando abin nan ba. Kai a baka ATM, ka karɓi pin number, ka zuke kuɗi, ka ga fanko ba kuɗi, kuma ka kaɗa biri gona. Sannan ka zo kana mana wani lissafin rudu a nan saboda ka rena wa mutane hankali. Ga wanda ka ga bayanin da kai ma wannan bawan Allah da ya ɗauko ku a tasi, shi ya sa shi mutumin nan ya biyo irin shi, ba a yi musu adalci ba.
Ya bi su. Haka.
Yanzu bayani kaɗan ka ji ba, In na bari yaran nan suka yi bayani, wallahi sai ka fashe da kuka. In na bari yaran nan suka gama bayani a nan, wallahi sai ka fashe da kuka. Duk wani mai sauran imani wallahi sai ya tausaya ma yaran nan. Uwa ta mutu, uba ya mutu, ba wani dangin ƙwarai. Inda akwai dangin ƙwarai za a ce a kwashe su a kai ƙauye.
Kauye.
Yaran da ba su yi rayuwa a ƙauye ba a maida su ƙauye. Su ta yi su lalace kenan.
Ta ina za su fara?
A nemi wani sakare a ƙauye a ɗauki Khadija a bashi. Mai gida, ka ƙara jin tsoron Allah, domin ka ga nan, wallahi daga nan mun sha sawa a zo a ɗauki mutum daga nan. Muna aikin nan ne da haɗin gwiwa da jami'an tsaro da ma'aikatar shari'a, ba da ka muke yi ba. Yara kuɗinsu miliyan 39 da wani abu. Yau a wayi gari ka lalata musu kuɗi. Cefanen ma da aka ce kana badawa kullum, me yasa yariyar nan ta baro makaranta? A yanda ta ce yara sai su kira ta su wuni ba wannan kaninta bai kawo kuɗin abinci ba, to ba a bashi ba.
No.
Malama, ki kiyaye ni. Za ki haihu, kina da 'ya'ya? To Allah ya sa in dai kin goyi bayan wannan abin, Allah ya sa haka ya faru da 'ya'yanki.
Amin. Amin. Summa amin. Amin. Amin.
Muhammad, ba kuka za ka yi ba.
He cheats me. This guy cheats me. This guy cheats me. He fooled me out. God, God. Na because of this problem myself, I go trust am. I can get issue with my sister because of all this thing. God, God. God. How many business I don tell you? How many business? He dey release money ma do am. Correct me by one by one travel out go work. He release money, he help my life. He help my life. You go call Aya no dey help us. Because of wetin Aya dey talk, nobody dey gree help us for Lagos. They think say because of the good things wey e don do for us. Na God say we no dey talk. No wahala, God, this God dey na. This God dey, no problem.
You don't ever propose business to am?
I never thief money, I never do anything to am.
You don't ever ask am for capital to do business?
How many times, sir? How many times? How many times did I bring business up on first time I want travel out, you know, gree process the traveling out. Okay, I want start business, you no give money. That's why I'm going to lie for elders, elderly people. All of them insult me that day. Wey be say all of them gather.
Say you be there ungrateful.
I wan squander money. I don't know what I dey do. I no get sense. Now so I just keep quiet, leave them. So okay, as on plan say they want buy land. I me don't use my own money. Me don't join and buy land for them. Ma go find work for island. Na so I dey do security work. They collect 20,000, 30,000. Eh?
I want to talk about, ina so in magana akan cewa wai ayya, wai mamanta ta tura ta ta yi, ta ce wai ai na cinye kuɗi na. Kuma na
Malama, za ki bari ta yi magana ko in kore ki nan?
Ina so in wani magana, inda kuɗi na wanda na karɓa ma ba wai Abubakar ya bani cash ya bani ba. I'm collecting, he split it, like I'm collecting small small from him.
Bai baki kuɗin a dunkule ba.
No, but the way the story, they are narrating story for people. Like they gave me the money and I squandered it.
Kin lalata kuɗin, irin an ɗauki miliyan 1 da wani abu an baki, kin lalata kuɗin.
Eh, ina lalata Ina lalata kuɗin. Sir, listen to me. If I squander my money, yaran nan ba ku gan su yanda kuna ganin su ba. Kuma if I squander my money, I will not have a land in the north. And if I squander my money, I will not have business on my own. In ba wai ina rufa mana asiri ba, wallahi da asirin Abubakar tun last 2 years za a gane cewa ya cinye kuɗin, ya cire kuɗin daga account. He was withdrawing the money till the money finish. Sai ya ba Muhammad ATM nashi back. To wani kuɗin ka je ka sa a fixed account? You are saying that ka je ka ɗauka kuɗi ka sa a fixed account. Wani kuɗi ne? I want you to tell everybody now.
A'a, yanzu fa kuɗi zai yi kashinsu. Ko baya ƙaunan Allah sai ya yi kashin kuɗin nan.
Sa the narrator maman shi.
Insha Allahu Rabbi ta'ala.
Maman shi tana gaya ma mutane story.
Excuse me. Malama, step out. Get.
Maman shi tana gaya ma mutane
She doesn't want them to talk. Ba ta son su yi magana.
Maman shi tana gaya ma mutane different story.
Me take gaya musu?
Wai mu da Muhammad muna so muna we are fighting kuɗin yara, yaran da mu ne ma muna we are taking care of.
Kuna son ku ƙwace kuɗin ƙannanku.
Eh, duk lissafin da yana faɗa, it's not like he was giving it every day. Akwai video na Halima, na zo daga aiki na samu Halima, she was crying because this Abubakar did not send money for 2 days.
Kuɗin abinci.
Yes, I have the video. When I came, na ganta tana kuka a video.
Malam, ka yi haƙuri da ka zauna da Allah. Ka zauna, ya haƙuri.
Na zo daga aiki na samu Halima tana kuka. Kawai wani abu ya ce min yi video ishi dan ni na riga na yi made in my mind I will not talk to Abubakar.
Akan kuɗin nan.
Eh, sai na yi video, video tana ta kuka, sai na tura ma mama, na ce mishi, "Mama, kaga abun da ka samu," dan mu muka bar magana Abubakar ma duk abun muna sa akan Muhammad da shi ya je mana wannan abu. Sai na tura video na ce, "Mama, kaga abun da ka sa." Halima ma tana kuka akan abinci wannan mutum bai tura ba.
Kwana 2.
Yes. Sai na shi ya tura video in ya ce mishi ga kanne na suna kuka dan baka eh
Shi Muhammad ya tura Abubakar.
They even had some insult between themselves.
Suka zagi juna.
Eh. In an yi magana Abubakar ya ce wai nawa ne kuɗin kuma? Wai nawa ne kuɗin kuma?
O, haka yake gaya muku.
Yeah. Wai the only issue he's having now is his NIN. If he has his NIN, he will give us our money.
A'a.
Suka sa mutanen Lagos, they don't even care about us again.
Ba wanda ke so ya taimaka muku kuma an ɓata muku suna.
Eh, wai mun ba mu da mutunci, wai mun ci amana Abubakar. Da suna gani wai mun we are looking good and everything was okay.
Irin ya taimake ku, ku kuma kun yi kun ci amanan shi, kuna ɓata mishi suna.
Eh, yes.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.